Allah ku tsaya ku ji abin da malai yake cewa.
Kiyama ake nufi. To shin ita alkiyama awa ɗaya ce mai minti 60 30? Ranar da alkiyama za ta tashi, kafirai in aka tambaye su kam labistum fil ardi adada sinin, shekaru nawa kuka yi a duniya, saboda wahala wahala ta mantar da su, sai su ce ma labisu ghaira sa'a, wallahi ba mu zama zauna ba sai wani yanki na lokaci. Ba za ka ce awa ba, wani yanki na lokaci. Domin a wani wajen su da kansu sun ce labisna yawman aw ba'da yawm, yawman aw ba'da yawm, awa ɗaya kenan. To jahilcinsa na farko kenan, bai koma ya karanta ba, bai koma malamai sun fassara masa ba. A haukarsa, saboda Arabiyatul Jadida ya karanta, ya koyi Larabci bari wa biba, sai ya ɗauka duk kalmar sa'a tana nufin agogo, tunda a bari wa biba ne har da hoton agogo. Wannan na farko kenan. Na biyu sai ya ce wai wane saƙo hadisin yake isarwa? Saƙon shine ka koma malaman dai da za su fassara ma sa'a, su za su gaya maka saƙon hadisin. Abin da hadisin yake koyarwa, adalcin Annabi game da matansa. Idan kai ne yau kake da mata gidajensu daban-daban, sai kai ta zuwa gidan wata, baka zuwa gidan wata. Amma shi Annabi baya haka, dukkaninsu sai ya zagaya, kuma duk abin da ya a gidan waccan shi yake a gidan waccan. Da haka Hafiz Ibn Hajar yake hadisin adalcin Annabi yake nunawa tsakanin mata, wanda wannan abu ne mai matuƙar muhimmanci a rayuwar mai aure. Har ma ca aka yi, in ka san ba za ka iya wannan adalcin ba, to kar kai sama da ɗaya. Wa in khiftum alla ta'dilu fawahida. To hadisin ga darasin da yake koyarwa, dan baka je makaranta ba ne shi yasa baka sani ba, ba gidaji. Sannan sai ya ce wai yaushe ma Annabi ya mata sha sama da huɗu? Saboda shi a haukarsa a ƙarshe wannan ya datse, amma a ƙarshe har sai ya kawo ayar wai fankihu ma ɗaba lakum minan nisa'i masna wa thulatha wa ruba, ai Annabi ba zai wuce mata huɗu ba. Qur'ani daman na ce ba zan rinka bashi amsa da hadisi ba, da Qur'ani zan bashi amsa. Koma cikin Suratul Ahzab, ta nuna Annabi da mu a aure daban ne, ba ɗaya muke ba. Ubangiji subhanahu wata'ala ya ce: ya ayyuhan nabiyyu inna ahalalna laka azwajaka allati ataita ujurahunna. Wa ɗaya kenan ko? Duk matar da Annabi ya ba da sadakinta, Allah ya ce na halatta maka ita. To mu ɗauka ga wata mata da Annabi ya ba da sadaki, yanzu ba ɗaya ba kenan? Wa ma malakat yaminuka, kuma an ba shi damar ya riƙi kuyanga, nawa kenan? Biyu. Wa banati ammika, uku. Wa banati ammatika, wa banati khalika, wa banati khalatika, wa imra'atan mu'minatan in wahabat nafsaha lin-nabiyyi in arada an-nabiyyu an yastankihaha khalisatan laka min dunil mu'minin. Qur'ani kadai ya nuna Annabi yana da damar in ɗaiɗai zai a aura a wannan ajujuwan da Allah ya bashi, zai auri shida a lokaci ɗaya. To kaddara a kowane aji ya auri biyu, zai auri 12. Kuma Qur'ani ya nasanta, ya fara da ya ayyuhan nabiyyu, kaga da Annabi ake, kuma a ƙarshe aka cika da khalisatan laka min dunil mu'minina, wannan taka ce kadai banda sauran mu'minai. Shi a wautarsa fankihu ma ɗaba lakum minan nisa ya ɗauka hadda Annabi a ciki. Waccan tamu ce mu gama gari, amma shi Annabi ga tasa nan, khalisatan laka min dunil mu'mini. Wallahi ban taɓa ganin mutum shirin shashasha irin mutumin nan ba. Wato ba za ka gane wawa ba ne ba sai in ka san me yake magana a kai. Shi a ta karkarewarsa da yake shi yanzu a Qur'ani, fasara Qur'ani yake da Qur'ani, nan kwa tsaraici yake yi, abin kunya yake yi. To sannan ire-irensa ƙarshe abin da zai faɗa cewa wai ai an nuna Annabi sallallahu alaihi wasallama, wal iyazu billah, wanda wannan shine zai nuna maka dauɗa zuciyarsa. Yanzu kai in aka gaya maka wannan hadisin ta farar ɗaya zaka fahimci hadisin ya nuna girman Annabi ne da darajarsa, amma shi hankalinsa inda ya tafi, ai kamar an nuna Annabi wal iyazu billah wani mayan mata ne. Abin da suke fasarawa kenan. Yanzu ubansa da ya auri mace sama da ɗaya shine mi masa zance da yaran da zai fahimta. In dai da babanka ya auri mace sama da ɗaya, kila biyu, kila uku, kila huɗu, baka ɗauke shi mayan mata ba, ina hankalinka yake zaka ɗauki Annabi dan yayi wannan? Hafiz Ibn Hajar ya ce kuma wannan hadisin yana daɗa cikar kamalar Annabi ne. Yanzu mu a wajenmu mai mace huɗu ne kammalallen namiji ne, ba za ka haɗa shi da mai mace nawa? Uku ba. Ba za ka haɗa mai uku da mai nawa ba? Biyu ba. Ba za ka haɗa mai biyu da mai nawa ba? Ɗaya ba. Ba za ka haɗa mai ɗaya da wa gauro ba. Shi gwargwadon yawan mata kamala ce. Kuma abin da zai ba ku mamaki, shi wannan titibirin fa mai maganin gargajiya ne asalinsa.
Sai da maganin ƙarfin maza kuma fa yake yi. Amma saboda mara mutunci ne, yau ya dawo yake gaya wa Annabi wannan maganar. Da maganin ƙarfin mazan da kake sayarwa da maza, shi kammala su kake ko naƙasta su kake yi? To shi Annabi baya buƙatar maganin ƙarfin maza, haka Allah ya masa cikakkiyar halitta. Yanzu duk namijin da bai da lafiyar biyan buƙatar matarsa, me yake yi? Neman magani. To shi manzo Allah bai da wannan, Allah ya kammala halittarsa ta wannan fuska kamar yadda ya kammala shi ta dukkan sauran fuskoki. To wannan shine ta'addancin waɗannan 'yan ta'addan mutanen. Jahilai ne ƙinni, sun je ƙasashen Larabawa ne sun koyi larabcin siyan tuwo, larabcin hawa mota, sai suka ɗauka irin wannan larabcin da shi kuma ake fassara me? Alƙur'ani da sunna. Ba da shi ake ba. Dole sai ka tafi makaranta. Inda da wannan larabcin ake fahimtar Ƙur'ani da hadisi, da ba buƙatar Allah ya turo Annabi, sai ya ruwan Ƙur'ani kawai, sahabbai su tsinta, kowa ya je ya fassara, Larabawa ne. Amma sai da Annabi ya zauna, ya tulu alaihim ayati wa yuzakkihim wa yu'allimuhumul kitab. Allah ka nuna mana gaskiya ka ba mu ikon binta, ka nuna mana ƙarya ka ba mu ikon nisantarta. Da mu da kai dan halakka fasa. Subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.